Rahotanni daga jihar Zamfara ta arewa maso yammacin Najeriya na tabbatar da cewa 'yan bindiga sun kashe 'yan sanda da jami'an sa-kai guda 13 a yankin mai fama da matsalar tsaro. Wani ɗan majalisar yankin, Hamisu Faru, da kuma mazaunarsa sun bayyana cewa 'yan bindigar sun kai harin ne a ƙauyen Afka da ke yankin Bukkuyum a ranar Juma'ar da ta gabata. Sannan Hamisu Faru ya ce 'yan bindigar sun buɗe wuta kan jami'an 'yan sanda da na bigilanti don tilasta musu barin su su yi garkuwa da mutane, lamarin da ya janyo mutuwar jami'an guda 13. Sannan Hamisu Faru ya ƙara da cewa har yanzu ba su iya ɗauko wasu gawawwakin ba daga cikin gawawwakin da aka kashe saboda 'yan bindigar na maƙale a yankin. Sannan ya ce kai hari garuruwan da kisa da garkuwa da mutane domin karɓar kuɗin fansa ya zama ruwan dare a wasu yankunan jihohin da ke arewa maso yammacin Najeriya. Sannan a halin yanzu al'ummomin waɗannan yankuna na rayuwa ne cikin fargaba da tsoro saboda yadda yawaitar kai musu hare-haren da 'yan bindigar ke yi, lamarin da yake hana su zuwa gonakinsu domin yin noma don samun abincin da za su ci da iyalansu. A wani rahoton mun ji cewa mutane fiye da 50 ne 'yan bindiga suka yi garkuwa da su a yankin arewa maso yammacin Najeriya mai fama da tashe-tashen hankula tare da sace-sacen mutane don neman kuɗin fansa, wanda a hakan ya kassara lamuran yankin tare da tsananta talaucin da jama'a ke fama da shi.